Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiya kashi na 15. Tuna ji Umma, amma yanzu ta ina zaki fara, ina ma zaki je? Kursiya ta taɓe baki cikin halin ko in kula ta ce, kai tsaye zan tunkari Sarauniya Maimunatu ne. Zan kaskantar da kaina wurinta har in samu nasarar haɗuwa da uwar biyu. Na san me zan yi. Hafsa ta ƙara ƙarfin kukanta, ni dai gaskiya ina jin tsoro Umma. Da dai ki haƙura ki ban magana nan da na ji daɗi, wallahi har ga Allah na yafe miki. Kursiya ta dakatar da ita daga nan. Karki ne miki ɓata min rai Hafsa. Tafiya dai ba gudu ba ja da baya. Sai mun yi waya. Daga nan ta latse wayarta tana jin haushin Hafsa. Sai dai zuciya tana mata kuncin kukar da yadda take yi. Ba ta da zaɓin da ya wuce ɗaukar fansa ne. Washe gari tun wurin ƙarfe 6 na asubahi sai gama shiri. Sai da Kursiya ta yi ban kwana da mai martaba sannan ta dawo ɓangaren ta. Ta fesa turare haɗe da gyara tukuwar gashinta da ɗan shige ta fiddo ta waje. Ta ɗauki jakarta da waya ta kama hanyar fita. Ko da ta fita ta samu Zabba'u da Nafi'u direba ita kaɗai suke jira. Ma'aikata na tursuna suna kwasar gaisuwa, amma babu wanda ta kalla. Ta shige cikin mota suka kama hanyar tafiya. Shi kanshi direban bai san hanyar yankin Bani Hashim ba. Tafiya dai suke yi, idan sun yi nisa sai su yi tambaya. Sun dai gane ba su kauce wa hanya ba, hakan yasa suka ci gaba da taka motar. Fira suke yi jefi jefi Kursiya da Zabba'u, dukkaninsu ba su da wata nutsuwar kirki. Tsoro haɗe da tararrabi cike da zukatansu. Har dare ba su isa ba, suka tambayi wani mutum akan babur, ya tabbatar masa da cewa suna da sauran tafiya, kuma gashi hanyar babu kyau idan dare yayi. Ya ba su shawara cewa su nemi muhallin bacci su kwana har zuwa safe sannan su tafi. Kursiya ta tsure jin an ambaci hanya babu kyau. Har sauri take ta yi wa mutumin godiya haɗe da tambayar shi inda za su samu masauki. Sai dai ba hotel suka samu ba, babu shi a wancan lokaci. Sai dai irin gidaje haka su nema su kama haya na kwana ɗaya kacal. Mutumin ya ce zai musu jagoranci zuwa wurin wani abokin shi su samu gida. Ya tuka babur ɗin shi suna biye da shi har suka isa gidan mutumin. Ba su wani bata lokaci ba suka sami gida mai ɗakuna biyu, wanda komai akwai cikin shi daidai gwargwado. Kuɗin Kursiya ta biya sannan aka musu jagoranci har ƙofar gidan, aka buɗe musu suka shiga. A nan suka kwana, washe gari ma ba asubanci suka yi ba, saboda tabbatar musu da aka yi har asuba ana ta'addanci a hanyar. Sai da gari ya waye sosai sannan suka bar garin, haɗe da kama hanyar yankin Bani Hashim. Da fara isa yankin tun ba a faɗa musu ba suka gane, saboda tsananin girman garin da kyau da tsaruwar shi. Gashi ko ina shuke-shuke ne, wannan ya tabbatar musu da cewa akwai wadatar kayan abinci, manoma ne sosai a yankin. Gaban Kursiya ya fara bugawa da ƙarfi sannan na Zabba'u ya bi bayan shi. Kallon junan suka yi ba tare da sun farta komai ba, suka ci gaba da tafiya. Kursiya ta ce da direba ya tambayi inda masarautar garin take. Direba na ganin wasu mutane ya faka kusa da su. Bayan ya musu sallama sun amsa ya tambaye su ina ne masarautar garin. Cike da mamaki samarin suka kwatanta musu. Suna barin wurin wani cikin matasan ya ce daga ganin su sun yi doguwar tafiya. Ko daga ina suke? Allah masani. Tun daga nesa suka fara hangen ginin masarautar, a fuska kaɗai ta yi ukun masarautar Bilba, bare kuma ai maganar zarfinta. Kai tsaye suka shiga ta babbar ƙofar, ba tare da tuhumar komai ba aka bar su suka wuce. Sai da suka ƙetare manyan ƙofofi biyar a ta shida aka dakatar da su. Wani basamu da mutum fuskar shi babu alamun imani ya ce, me ke tafe da ku? Kursiya ta ji wani irin zafi a zuciyarta. Duk matsayi da mulkin ta yau ita ce wani kaskantacce yake mata irin wannan tambayar. Da ku nake magana, ya sake maimaitawa da jajayen idanuwan shi. Cikin ina Kursiya ta ce, mun zo wurin sarauniya ne, ni mata sarki Sani ce sarkin Bilba. Mun zo tafi musamman domin zantawa da ita. Amma kafin komai ka fara zuwa ka sanar da ita sannan ka zo mu shiga. Wani daga can gefe yana sauraron su, yayi saurin kiɗa wancan katin mutumin kai. Ya daga musu kai haɗe da ba su izinin shiga kawai. Kursiya ta yi nauyi ajiyar zuciya sannan ta koma cikin mota suka shiga. Daga nan ɗin ma wata sabuwar tafiya ce. Sun yi tafiyar da akalla za ta kai kilomita 2 sannan suka isa wani gini an ƙayata shi da zanen hannu kalar ja. Gini mai kyau sosai da ɗaukar ido. Cikin zuciyar Kursiya ta ce, ashe a ƙauye muke mu kam, masarauta na inda take. Ranki shi daɗi da alama daga iyana ne amfanin mota ya ƙare. Babba kawa ta ce, zo ka buɗe min ƙofar mu fita. Ya fito haɗe da buɗe mata ta fito, Zabba'u ma ta bi ta. Kanta ta ɗaga sama tana kallon tsawon ginin wurin, wanda ta ga tsayinsa sosai, da alama tsawon benen ya haura wa 10. Ta ƙofar farko suka shiga, suka ci karo da mutane kowa na aikin gaban shi, babu wanda ya kalle su. Hakan ya sa su ma ɗin ba su tanka wa kowa ba. Har suka yi nisa ba su ci karo da mai tanka musu ba, sun dai ga yadda bayi ke ta hidima da kuma kuyangu kowa na harkar gabansa. Sai gaji suka dakatar da wasu 'yan mata. Dan Allah muna tambaya ne, idan baki suka zo masu son ganin sarauniya ya suke yi? Cikin mamaki suka kalli Kursiya da ta yi maganar. Ta san da zuwan ku ne? Kallon kallo Kursiya da Zabba'u suka yi. Hakan ya sa 'yan matan suka fahimci sarauniya bata san da zuwansu ba. Ɗaya ta ce babu komai, ku zo in kai ku ɗakin baki. Idan mun je akwai mai tsaron ƙofa, shi za ku faɗa kun zo, shi kuma ya sanar da aminin sarauniyar. Sai ta fitar da ranar da za ta zanta da ku. Lokacin da saƙon isa siyar suke sarauniya Maimunatu ta yi mamaki. Hakan ya sa ta rantsa idanuwanta na sakan 30 sannan ta buɗe haɗe da sakin murmushi. Ba lokacin tashin ta daga fada ba ne, saboda ko la'asar ba ta yi ba. Amma ta miƙe bayan ta dafe sandar zinarinta. Da sauri hadimanta suka miƙe, aka baje jan kafet ɗin da take takawa har zuwa duk inda za ta je a cikin gidan. Mata ce kyakkyawa ajin ƙarshe, wacce ta tattara duk wata halitta ta mace wadda za a so. Fara da ita ga yalwar gashi, jikinta sanye da wasu baƙaƙen kayan fata mai gashi-gashi. Tafiyar da bata wuce minti 5 ba, amma sai da ta ɗauki minti 25. A ɗaki ko Kursiya sai haɗa jibi take. Zabba'u ta ce, to wai ma fa babu tabbas idan za ta gama a 'yan lokutan nan. Idan ta yankar mana kwanaki kafin ta gama ina za mu je mu zauna? Kursiya ta yi jim sannan ta ce, in har bata samu ganin mu ba dole ta ba mu masauki, musamman ma idan ta ji daga inda muke. Duk da dai ba a yadda da uwar kishiya.
Yoto uwar kishiyar diyarta mana, ta ƙirƙire da dariya. To ni dai kam ina tsoron matan na ranki shi daɗi. Sosai na tsorata da jin labarinta, ina fatan mu samu nasara dai. Kafin Kursiya ta kuma cewa komai, ta ji alama gayyan mutane da suka yi gaba sarauniya na bin su. Kan suka daga, ganin yadda aka malale jan kafet ya sa su mamaki. Ba su tsammaci za a gansu a daidai wannan lokacin ba. Hakan yasa san ba su ci ita bace, har sai da wanda dattijo ya shigo ya ce, "To ga sarauniya nan isuwa yanzu nan, ku koma ƙasa ku zauna." Da sauri suka koma ƙasa ɗin suka zauna, suna jin isowar ta duk suka sadda kawunan su ƙasa, har ta nemi wuri ta zauna. Hannu kawai ta ɗaga mutanen suka tafi. Sun gane cewa kaɗai ce take buƙata da su, don haka aka bar ɗakin daga sarauniya sai Kursiya da Zabba'u. Ta yi gyaran murya. A cikin lokaci kalilan da bai wuce sakan 20 ba, na gano abin da yake tafe da ku. Ban san ke wace irin mutum bace ba Kursiya. Kin zarce duk tunanina. Duk hatsabibancin ki ban zaci zaki zo nan da nufin lubbata ta ba. Ya aka yi ki ta duɗe har kika zaton ba zan gane komai akan ki ba. Da sauri da sauri suke jin gaban su na faɗuwa. Tun ma kafin a ji ko ina baki ɗaya abin ya lalace musu. Zan kai ku haka ban uwar kamar yadda kuke so, ku tashi mu tafi. Zaro idanuwa sosai Kursiya ta yi. Me kike nufi da mu sarauniya Maimunatu? Bayan duk kin san abin da na zo yi din kuma zaki kai ni inda babu wani mahaluki da zai je wurin ya dawo da ran shi. Dariya sosai sarauniya ta wuce ta daɗe bata irin ta ba. Tun ban taɓa ganin ki ba na san ki Kursiya, na san makirci da hatsabibancin ki. Zan kai ki gaban uwar ba dan ni kaina na san dalilin hakan ba. Sai dai ina ji a jikina wani abu zai iya faruwa. Babu musu suka miƙe, sai dai hankalinsu sosai a tashe yake. Ta miƙa hannunta ɗaya ga Kursiya ɗaya ga Zabba'u, a take suka ɓace daga ɗakin. Wani irin gunji-gunji suka riƙa ji a lokacin da suka bullo a cikin dajin da babu alamun akwai mai rai a cikinsa. Suka ƙarasa buɗe idanuwansu sai ga namun dawa a gabansu. Da zaki Kursiya ta fara arangama, cike da kiɗima ta ƙudindine a jikin sarauniya Maimunatu. Ki taimake ni kar ya cinye ni. Ita ma Zabba'u ta ƙudindine a sarauniyar. Babu abin da za su yi muku tunda tare nake da ku. Da a ce da ku kaɗai kuka zo, da yanzu babu ko ƙarfishin ku. Ku saki jikin ku kawai mu ƙarasa bukan uwar biyu. Duk da sun ta faɗi hakan amma hankalinsu bai gama kwanciya ba. A hankali suke takawa riƙe da jikin sarauniya Maimunatu. A gaban wata bukka suka isa, wacce a kiyasce sai su ce ba za ta iya ɗaukar su ba saboda karanta. Sai dai suna shiga ciki sai suka ga saɓanin haka. Wani irin girma gare ta mai ban mamaki. Gadon kara ne guda uku a jere, sai tabar makaba daga gefe a shimfiɗe. Ku zauna in je gidan ƙasa in kira ta. Sarauniya Maimunatu ta furta haɗe da sakan musu murmushi. Wannan ɗakin ba kaɗan ɗin tsorata su ba, abubuwan al'ajabi da ban mamaki ne sosai a cikin shi. To sai kin dawo, Kursiya ta yi ƙarfin halin faɗi, jikin da sai faman karkarwa yake yi. Babu jimawa sarauniya ta dawo ta zauna, sai ga Obi biye da ita. Tsohuwa ce sosai mai ɗan ƙaramin jiki, gashin kanta har gadon bayanta. Da gaske Obi ba mutum bace, saboda kallon halittar ta kaɗai zai iya tabbatar da haka. Bata zauna ba sai ta zagaye su har sau uku, sannan ta dafa musu kawuna ta saki dariya mai ƙarfi ta koma ta zauna. Kursiya da Zabba'u, yunwa ma kuke ji ko? Maimuna, me yasa baki sa in ba su abinci ba kafin ku taho? Cikin mamaki Kursiya da Zabba'u suka kalle ta. Yunwa suke ji sosai, rabansu da abinci tun akan hanya da suka ci. Sai dai kuma ba abin mamaki ba ne, la'akari da cewa ita mai ce. Kursiya matar Sarki Sani, uwa ga Gimbiya Hafsa, muguwar mace mai tarin mugun abu a zuciya. Da gaske akan bil adama ban taɓa sanin akwai irin ki ba. Ban taɓa tunanin akwai wacce za ta yi tunanin fafatawa da ni ba. Ke ban ma san akwai wacce ta san ni ba. Kursiya sai ma makekefta ido take yi kanta sun kuye cike da tsoro. Kursiya ƴar gidan Boka Fartsi ta kuma saki dariya. Kursiya ta zabura ta haɗa ido da uwar biyu. Boka Fartsi na da daɗaɗɗen laifi a wurina wanda shi kanshi yake tsoron aron gama da ni. Shi ya baki labari a kaina ko? Dan ya fi kowa sanin kaidina. Ta sake ƙirƙicewa da dariya. Ƴar ƙaramin mace amma sai shegen dariya tsiya. Ba shi ya faɗa mana ba uwar biyu, sai dai shi ya faɗaɗa mana bayani a kanki. Kursiya ta ba da amsa cikin rawar murya. Kursiya, zan yi amfani da ke ta hanyar kuma wa Boka Fartsi takaici. Akwai wani aljani na da nake mugun ji da shi, amma sai da Boka Fartsi ya yadda ya rufa ni da aljanin nan. Na ji haushi sosai, duk ƙarfin tsafi na bai yi tasiri ba, bai sa aljanina ya dawo gare ni ba. Kursiya, idan har kika goyi bayan wannan abin 100% na miki alƙawarin wani abu. Zan zama jagorarki a dukkan komai, zan zame miki garkuwa, zan zama mai cika miki burinki, zan amsa dukkan wata buƙata ta ki. Murmushi Kursiya ta yi jin hakan, na ma amince uwar biyu ta gaggauta faɗi. Tana tuna ranar da Kursiya ta yi Boka Fartsi alƙawarin ba za ta taɓa butulce masa ba. Tana tuna ranar da Kursiya ta yi Boka Fartsi alƙawarin ba za ta taɓa butulce masa ba. Wani abu ne Boka Fartsi ya taɓa yi wanda yake tunanin idan babu shi zai shiga kunci? Ina nufin wani aiki na shi da yi mai zafi. Shiru jin Kursiya ta kafin ta ce, akwai aiki da ya taɓa yi min akan wata mata, matan mijina. A yanzu haka tana gida a cikin banɗakin ɗakina. Duk wani tsafi nashi mai ƙarfi yakan bani in taimaka mishi da wannan matar, saboda tana tattare da abubuwan da yake buƙata sosai a tsafin shi. Da kyau, uwar biyu ta furta bayan ta miƙe tsaye. Ta wuce kaka dawo a cikin ɗakin kafin ta ce, zan yi maganin shi da wannan. Zan mamaye daidai inda take, zan hana shi ganin ta. Zai ɗauka cewa ba ta wurin ma duka. Da wannan ne kaɗai zan iya rama abin da ya mini. Kursiya bata damu ba sam. A ganin ta me ake ci da Boka Fartsi bayan ga uganniya ta samu. Ta saki murmushi. To amma uwa biyu me yasa yake tsoron ki sosai? Uwa biyu ma ta saki dariya. Na faɗa miki tsoron kaidi na yake, yana tsoron ya shigo hannuna. Ya san abin da ya mini. Kursiya na son yin wata magana amma ta kasa, bakinta sai motsi yake yi. Tana son faɗi amma tana jin tsoro don bata san abin da zai faru ba. Sarauniya Maimuna ta yi dariya ta ce, bakin ki na motsi Kursiya, ban san me zaki faɗa ba.
Kina son yin magana ne akan halin da yake take ciki ko? Ni ce nan da mata. Shekara nawa da auren Gimbiya Jidda da Yarima Bukar, ko bari ba ta taɓa yi ba, amma daga zuwan yake Hafsa ta samu. Kuma kina tsammanin sai in bashi? Tsoro sosai Kursiya ta ji, ta kasa faɗin komai sai muzurai. Sarauniya mai mata ta ɗan murmusa sannan ta ce, mummunan aikin da na yi a mahaifar yake Gimbiya Hafsa, ciki ba zai taɓa zama a ciki ba har gaban abada. Sannan yanzu babu wani aiki da zai iya gyara shi. Rintsa ido Kursiya ta yi, tana jin takaici cike da zuciyarta. Wani irin kunci da tururi take ji, tana aina girman tsanar Sarauniya Maimunatu a cikin zuciyarta. Yanzu kina nufin ba zan taɓa samun jika ba kenan? Ta matso magana daga ƙasan makoshinta. Yalwatattun idanuwanta sarauniya ta juya, ta yaɗi yawun da ya ɗan makale a makoshinta. Tana cewa abin da ta aikata ba shi zai sa ta samu jikan ba ita ma. Kin ga ai an yi daidai kenan, ke ba za ki samu ba, ni ma kuma ba zan samu ba. Sarauniya Maimunatu ta faɗa cikin annuri. Uwar da ta dara da idanuwanta akan su ta kyalkyale da dariya. Kursiya da Zabba'u suka kalle ta. Sosai suke mamakin yadda take yawan dariya, ga ta ƴar karama da ita. Kuna shagalin ku mutane na, gwanin ma ban dariya da ramar taku. Wato ke wannan kina son ki ga jikanki, ke kuma wannan kina bukulin ta samu. Ha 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 ha. Sannan ku kun ji? Ba zan shiga wannan zancen naku ba, ku je can ku karata. Ta karasa magana da wata irin dariya. Cikin kuka Kursiya ta tsuguna a gaban Sarauniya Maimunatu ta ce, ki rufa mana asiri ranke daɗe, duk duniyar nan Hafsa kaɗai gare ni. Ba da wani ɗako ya bayan ita, ina son ganin nawa jikokin nima. Ki rufa mana asiri ki warware wancan aikin ba dan halina ba. Kursiya kenan. A mummunar zuciyar nan taki na tabbata idan ke ce da tsafi na sai kin yi wulakancin da ya zarce nawa. Da a ce ke ke da ƙarfin tsafi na tabbas da za ki iya kashe mini Gimbiya Jidda har lahira. Amma ni sai ban yi ba, na rangwanta mata. Ina so ki sani babu aikin da zai iya karya abin da na mata. Gwara ma tun wuri ki dangana ki koma ki shawarce su a cire mata mahaifa ko a juyar tun kafin ta riɓe da sakan mata wata cutar. Tashi Kursiya ta koma inda take da farko, ta share hawayenta sannan ta juya ga uwar biyu. Uwar biyu, ina so za mu koma, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiya ina shakkun Boka Fartsi saboda akwai tarin alƙawura a tsakaninmu. Ina gudun kar ya illata ni, dan da kaina na nemi ya illata ni duk ran da na butulce masa. Ban zaci akwai ranar ba ne shi yasa na ɗaukan masa wannan alƙawarin, to kuma sai gashi a yau din an samu. A yau na yi abin da ban taɓa mafarkin faruwar shi ba. Ki taimaka mini ki kare ni kake bari ya cutar da ni. Uwar biyu ta miƙe ta tako har gaban Kursiya, ta dafa kafaɗarta da murmushi ƙunshi a saman fuskarta. Halade har yanzu baki gama gaskata ƙarfin tsafi na ba. Idan har kin gaskata bai kamata ki kawo cewa wannan ƙaramin ƙwaron zai iya aikata komai akan ki ba. Tun daga nan na zama garkuwarki, babu wanda zai iya yi miki komai har sai idan ni ce na bashi dama. Don haka ki cire tsoro ki raya a ran kin zama 'yar gata. Babu ke babu sauran dare maƙudan kuɗi a miki aiki. Ni ba na son kuɗi don babu abin da zan yi da su. Taimakon nan ɗaya da kika min ya zarce komai a wurina. Durƙusar da Boka Fartsi ya fiye min duk wata tarin dukiya. Don ko na same ta ba zan mora ba. Ni da nake zaune a ƙungurmin daji daga ni sai namun dawa. Kawai ki kwantar da hankalinki ina zuwa. Uwar biyu ta taka ta koma bakin gadon karanta ta zauna. Kanta ta durƙusa ƙasa, ta zaro idanuwa a take bakin ta ya tsawo sosai, ya cika da bakakkala. Idanuwan nan nata suka zazzago waje bayan sun yi jajir. Ta saka hannunta ta bubbugi goshinta, sai gashi ya rame zurum-zurum, wani irin hayaki na fitowa daga cikin shi. Ta ɗauko kanta ta kalle su, sannan ta watsa ‘yan yatsunta. A take sai ga hayakin ya dawo fita daga tafin hannunta yana yin sama sosai. An ɗauki tsawon lokaci aka kafin ta sauke hannun. A ƙasa ta koma yin zane, babu alama komai amma sai ga jini ya bulbulo daga ƙasa, ya yi male-male a gabanta. Harshenta ne zazzalo ya sauko har inda jinin yake ta haulasa, har ta shanye shi tas. A ɗan lokaci kaɗan sai ga ta dawo daidai kamar komai bai faru ba. Ta yi murmushi sannan ta miƙar da hannayenta duka biyu, sai ga ƙwarya ta bayyana a cikinsu. Miƙewa ta tsaye ta tako har gaban Kursiya, ta dire ƙwarya a gabanta sannan ta ce, "Duba ki ga wannan salon." Ko da Kursiya da Zabba'u suka saita ganin su ga ƙwaryar, sai ga fuskar Boka Fartsi ta bayyana a ciki. Da mamakin suka kalli Obi sannan suka sake kallon Boka Fartsi. Murza in yatsunta biti ta ce gishiri, sai ga gishiri ya bayyana a hannunta. Ta barbaɗa shi a fuskar Boka Fartsi. Da farko sanda ta kawo musu ƙwarya idanuwan shi a buɗe yake, amma tana barbaɗa mishi gishiri sai rufe idanuwan, tamkar wanda bacci ya fusga a lokaci guda. A take kuma sai babu komai a ƙwaryar, ta tsatsage tamkar ba ita ba. Da ƙarfi uwar biyu ta fashe da dariya ta ce da Kursiya, "Kina da buƙatar in fassara miki abubuwan da suka faru ko in baki?" Kursiya ta gaggawa ɗaga kanta, ina son ji uwar biyu. Da farko na yi amfani da tsafina na isar da saƙo na gaban ɗakin ki inda uwar Halima take. Na saki hayaƙin da ya mamaye duk wurin baki ɗaya. Har duniya ta naɗe matsawar bani na cire wannan hayaƙin ba, babu wanda zai taɓa gano inda take. Ina gama wancan aikin sai ƙarfin Boka Fartsi ya ragu. Don haka ne amfani da nawa ƙarfin na jawo shi da ƙarfin tsiya, na burbuɗa mishi gishirin da ya kashe mishi gangan jiki. A taƙaice dai Boka Fartsi bai da wani ƙarfi a yanzu, babu abin da zai iya yi. Na ɓatar da shi, na kai shi inda babu wanda zai iya gano shi, sai aljani Maharzakan, wato aljanin nan nawa da ya raba ni da shi. Ko shi kanshi Maharzakan ɗin ba ƙaramin wahala zai sha ba kafin ya gano shi ɗin. Don haka bana ma tsammanin zai iya. Na gama komai yanzu, ina fatan duk wani tsoro ya fita daga ranki Kursiya. Murmushin da ya bayyana a haƙoranta Kursiya ta yi, ta ce na gama gaskata komai naki uwar biyu, ki ba mu izinin tafiya kawai mu tafi. Sannan ina neman alfarma ki ƙara kusanci tsakanina da mai martaba da duk kowa ma na masarautar. Uwar biyu ta amsa da an gama ku tafi kawai. Kafin su tafi Sarauniya Maimunatu ta ce, har za mu tafi ban ga 'yar uwata ba. Ba ki ganta ba gidan ƙasa tana sana'ar tata? Da mamaki sarauniya ta ce, sana'ar ta ban ganta ba sam, kuma menene sana'ar ta da ban sani ba? Uwar biyu ta taɓe baki ta ce, ta kuka mana, wai ita fa da tsiya aure take so.
Yo to waye zai aure ta? Ita ba mutum bace kamar ke, bare in ce ta koma cikin mutane ta nemi miji. Sannan ita ba aljana bare in haɗa ta da aljani ya aure ta. To ya zan yi da ita? Idan ba da zaki ko miciji zan haɗa su auren ba. Ta fashe da dariya, dukansu dariya suka yi suma. Sannan Sarauniya ta kama hannun Kursiya da Zabba'u suka ɓace. Suna bullo a ɗakin baki da suka bari, Kursiya ta ɗora idon ta ga agogo. Abin mamaki sai ta ga wai duka duka mintin su biyu da tafiya. Cike da al'ajabi ta shiru, tana ganin komai tamka a mafarki. Kursiya da Zabba'u, Sarauniya Maimunatu ta faɗa tana kallon su. A yau za ku tafi ko sai kun huta zuwa gobe sannan ku wuce? Ita fa Kursiya da gaske ta tsani Sarauniya Maimunatu. Cikin tsana ta ce mata, za mu wuce yau ɗin nan. Murmushi ta sannan ta ce, za a kawo muku abinci yanzu, sannan akwai guzuri da tsaraba da za a haɗa muku a cikin daƙiƙu kaɗan. Idan kun tashi wucewa ba sai kun yi min sallama ba. Zan koma cikin gida, na gaji sosai. Ta miƙe sannan ta fara ajiye takunta har ta isa bakin ƙofa. Da sauri mai gadin ya busa usur, sai ga hadimanta sun iso. Wasu suka shiga gabanta, wasu kuma a bayanta. Kamar yadda ta alƙawarta musu haka aka yi, kyakkyawan abinci aka kawo musu. Shinkafa da miya da naman kaza, sai kuma farfesun naman kazar daban, ga fefe cikin ga kuma soyayye. Sai lemuka haɗin gida da aka jera a gabansu. Sosai suka ci abinci, misalin 5 na yamma suka miƙe domin tafiya. Bayan sun isa gaban motarsu, suka tarar da buhu biyu na abubuwan arziki. Sannan ga wata ƙaramar jaka da ban san ko menene a cikin ta ba. Da sauri Kursiya ta ɗauke ta duba, abin mamaki cike take da duwatsu na coins da zinari. Ta zaro idanuwanta tana kallon Zabba'u. Tunda take a rayuwarta ba ta taɓa ganin dukiya tsaga kamar wannan ba. Su ma ɗin suna da tasu bakin gwargwado, amma fa bata kai ko rabin ta masarautar Bani Hashim ba. Ranki shi daɗe, an kawo mini abinci mai rai da lafiya na ci. Gaskiya 'yan masarautar nan suna da karamci sosai, ba zan taɓa manta da su ba. Murmushin dole Kursiya ta kirkiro, ta ce da shi ai haka ake so. Yanzu dai a shigar da buhunhunan nan a but, mu bar yankin nan na kuma gaji da shi. To ya furta da miƙewa ya buɗe but, sannan ya saka buhunhunan ya rufe. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Game da batun gasa mun ƙara samun ƙari. A yau ‘yar uwa Anti Baby da muka yi magana da ita jiya na bata account number wacce ta yi alƙawarin za ta yi mana ƙari. Ita ma ta ƙara mana ₦2,000. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Wanda shi ya kawo jimillar kuɗin gasa 125,500. Allah ya bar ƙauna 'yan tsakar gida, ina matuƙar godiya. Bayan ita, wata ‘yar uwa 'yan tsakar gida ma mai suna Husna, mun yi magana da ita, ita ma a daren nan na bata account number da niyyar za ta yi mana ƙari. Ita ma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, muna godiya. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida. Masha Allah, Allah ya bawa mai rabo sa'a.